Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na takwas a cikin jerin darussan da muke kama ku akan HTML. Kamar yadda muka alƙawarta muku a cikin darasin da ya gabata, mun ce muku insha Allah a cikin wannan darasi zan yi magana ne akan link. Link, kamar yadda muka yi bayani, shine abin da yake baka dama ka shiga ko kuma ka tsallaka daga wannan shafi zuwa wannan shafi. Kusan mafi yawanci, in kun lura, babu shafin da zaka shiga ba tare da ka tarar da link ba, wato wani abu wanda zaka iya taba, wani rubutu zaka iya taba ya ɗauke ka zuwa wani shafi. Misali, a cikin Facebook akwai link, link, link da dama, kamar su home, kamar su notification, kamar su messages, dukkan su wa'annan link ne. Duk wanda ka taba za ya ɗauke ka zuwa wannan feji ne. So kuma duk wani website yanzu da ka sani, in ka shige shi sai kaga akwai link cikin shi. Kamar yadda muka gaya muku, shi HTML shine dalilin kafuwar internet, ma'ana kafilin tafiyar kafar sadarwa ta intanet wadda muke amfani da ita, yanar gizo kenan. So shi ne ke baka dama ka shiga daga wannan site zuwa wannan site, har ta zamto gaba ɗaya ya tattaro a fejika na intanet gaba ɗaya, ya haɗa su wuri guda, har ake ce masu yanar gizo, ma'ana World Wide Web. Sun haɗu a wuri guda kenan, daga inda daga wuri guda zaka iya shiga wani wurin, daga wannan wurin zaka iya shiga wannan wurin. So shi link, kamar da muka bayani, yana da abin za a in za a sanya shi, ana amfani da wani tag wanda ake ce ma anchor tag, a kenan. Zaka buɗe anchor tag kuma zaka rufe anchor tag. So a cikin anchor tag na farko da ka buɗe, kamun ka rufe ta, nan zaka sanya wannan attribute ɗin da ake ce ma href, ma'ana reference na adireshin da yake so idan mutum ya taba wannan rubutun na tsakiya, wannan ya kai shi a zuwa wannan address. Misali, nan wurin http http://www.facebook.com/sadarwa, wannan adireshi ne na shafinmu da ke a fejin na fejinmu da ke a Facebook. Idan ka taba wannan, misali, zai ɗauke ka zuwa Facebook. Wannan kuma na biyu, in kun lura, shi ma href http www.google.com/google.com. In ka taba wannan rubutun na google.com, zai ɗauke ka zuwa wannan adireshin. Haka wannan ma, in ka taba wannan rubutun, zai ɗauke ka zuwa wannan adireshin. In kun lura, a ƙarshen kowanne mun sanya break tag, ma'ana in ya zo ƙarshen kowane rubutu, to ya dawo zuwa wani layin. Idan mu sa wannan break tag din ba, to wannan ma zai hito a nan ne. Na san kun san amfanin break tag, inda mun yi shi ba so ɗaya ba so biyu ba. So wannan kenan. Yanzu idan muka run wannan a program kuma, gashi na ya hito mana da link din, ga sunan wurin. Misali, duk wanda misali aka latsa, zai ɗaukaka zuwa shafin da ka taɓa, wanda misali a ko Facebook ko abu nan. Kun ga wannan kenan, da yake Facebook ne, ya ɗauke mu zuwa shafin Facebook. So wannan kenan. Nuna maku a baya cewa za ku yi amfani da paragraph tag wurin matsar da wani abu ta hanyar sanya mashi align attribute ya zuwa wani gefe na shafi, ko tsakiya, ko gefen hagu, ko gefen dama. So idan misali kuka ce kuna so ku yi amfani da paragraph tag nan wurin, sai ku yi amfani da kowane ɗaya bayan ɗaya. So amma akwai wani tag wanda ake amfani da shi idan kana so ka yi grouping ɗin wasu abubuwa da dama wanda ke cikin website ɗin, ka kai ka maida su gaba ɗaya tare a cikin wani site, a wani fanni, ko tsakiya ko gehe. Shi wannan shine ake cewa div tag. In ka sa div tag ɗin, ka sa mai attribute na align. Misali, sai mu sanya center. Misali, sai mu sa center, sai ka zo ƙarshen na abin da kake so ka ya shiga cikin div tag din na ƙarshe daga ciki, sai ka zo ƙarshen shi ka sarhe, ka sanya wannan div tag. Wannan div yana nufin division, ma'ana ya raba a pejin ka, wannan abubuwa da ka hada ya ba su fanni guda, sana kuma ya ba su property din da ka ba su iri ɗaya da wuri guda. Idan muka run wannan yanzu, kun gani ya dawo nan tsakiya. So misali, idan kana buƙatar ƙara mashi shi rubutun girma, kamar yadda muka gaya muku, font tag ana amfani da shi ne wurin sanya siffa ta rubutu. To kana iya sanya ma wannan rubutun da muka sa tsakiya, sai ka sa mashi kuma font tag again. Dama mun ce maku zaka iya sanya shi wannan font na tag na HTML, zaka iya sanya wani cikin wani domin ya baka abin da yake son ya baka. Misali, sai mu sa 10 px, sai mu rufe shi, sai kuma mu zo nan ƙarshen rubutun, sai kuma mu rufe shi font tag ɗin nan. So idan muka run shi, kun ga yanar rubutun ya hito kamar yadda muke buƙata. Baya ga nan kuma, Akwai shafukan da za ku shiga, misali ku ga a maimakon a sanya, ma'ana a maimakon a sanya sunan feji, sai a sanya hoto, ma'ana inda da ka taɓa hoton zai zamto shi wannan hoton ya kai ka ya zuwa wannan shafi. Abin da ake shine, in kana so ka yi wannan abin, maimakon nan ka sanya wannan rubutun wanda mutum zai taɓa, to sai ka amfani da image link, ma'ana ka yi amfani da image tag, sai ka sanya hoton da kake son, misali idan mutum ya taba zai ɗauke shi zuwa shi wannan shafi. Misali muna iya sanya, misali mu sanya img, sai mu sanya source kamar dai da muka sani, sai mu sanya shi. Misali bari mu amfani da hoton da muka amfani da shi, wato na na2.jpg jpg. So wannan kenan. Yanzu idan muka so, kamar dai da kuka sani ai, a wannan ɗayan daga cikin attribute na image. Sauran attribute din shine mi yawa width ba na akwai width, ma'ana girman shi. Muna iya bashi width, sai mu ce is equal to misali 100 px misali kenan. Height din ma sai mu ce 100 px, 100 px. Sai kuma muna iya bashi alt, ma'ana rubutun da zai hito idan hoton bai sami hitowa ba, sai mu ce hoto misali, sai mu ce hoto, sai mu rihe shi wannan image tag. So wannan kenan. Idan muka rona shi yanzu, za ku ga cewa shi wannan ya fito a matsayin shi ne link ɗin hoton kenan. Kun ga nan saboda hoton bai samu fitowa ba, so sai mu wannan ya zamto sunan da muka sanya a maimakon hoton ya hito. So yanzu bari mu save shi wannan file a inda muka sa wannan hoton, ta yadda za a iya nuna mamu, misali ta yadda za a iya nuna mamu wannan abu da muka sanya. Misali in muka save shi, so yanzu idan muka rona shi, so kun ga hiddo mana da hoton mu. Idan muka taba wannan hoton, za ya ɗauke mu ne ya zuwa shi wannan site da muka shiga. So wannan kenan darasi akan image da kuma image link. Insha Allahu ku tarbe mu a darasinmu na gaba domin jin inda za mu tashi a cikin darasinmu wanda zai kasance na gaba a cikin darasinmu na HTML.